Babu takobi ko ɗaya da ya sanya munafukai ɗin. Dan munafukai al'umma ce da ta ce la ilaha illallah kuma take tare da musulmai. Sai Allah ya ce tu wa'annan munafukan da kuma su wa'annan kafiran, Allah ya ce wa guluz alaihim, ka kuntata musu, ka takura musu. Algalzu ba ana nufin wai ka hana mutum sakar a rayuwarsa ba. Ɗan adam ya ji ba shi da wata hanyar da zai biya cutar da kai ɗan. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, munafiki ba a ba shi damar da zai cutar da musulmai, shi ma kafiri ba a ba shi damar da zai cutar da musulmi. To wannan shine algalzu, domin idan ka ba shi dama ɗin to sai ya zo ya halaka ka, ya halaka addinin kuma ya fata-fata da al'umma. To sai a yi ƙoƙari a ba da kariya. Duk wata hanyar da ake kallon zai iya shigowa ya al'umma illa, to wannan hanyar sai a toshe ta, musamman munafukai. Wasu malaman tafsiri suke cewa kalmar wagluz alaihim ta tabbata ne kan munafukai kawai, ba ana bayani akan waɗannan kafiran ba, domin shi kafiri tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an riga an raba garuruwa tsakaninsu. Shi yasa a wancan zamanin idan mutum ya ridda, ai za ku tara baya zauna a cikin yan uwansa musulmi kuma. Sai aka ce at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Idan mutum ya ridda ya bar musulunci, to ba zai zauna a cikin wannan al'umma ba, sai ya koma cikin wancan al'umma na kafirai din, sai ya zauna a cikin su. Dama haka ake yi kenan, ba a wannan zaman da kake tunani. Sai dai wasu al'ummu waɗanda tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma garuruwa ne akwai alkawari, wanda a shekarar da ta wuce mun yi bayani filla-filla akan wasunsu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa guluz alaihim, ku kuntata su ta yanda ba za su zo su yi muku illa ba, domin wa ma'awahum jahannam, makomarsu wutar jahannama ne su wa'annan munafikan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah bai ba su dama ba, domin da ya ba su dama da sun masa illa. Za ku duba abin da ya faru a gazwatul ahzabi. Gazwatul ahzabin munafikan garin Madina su suka yi kulleleniya da su da Yahudawan da suke kewaye da garin Madina na Banu Qainuqa, Banu Qurayza da kuma sauransu, suka haɗa kai da kafaran da suke sauran garuruwa domin a zo a halaka garin Madina gaba ɗayanta. Kaga wannan sun ɗan samu wata 'yar ƙaramar dama ce suka yi ƙoƙari su yi amfani da ita. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a toshe su, kada a ba su wannan damar. Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, dan makomarsu ta jahannama ne, wa bi'sal masir. Allah ya ce tir da wannan makoma. Kenan wannan makomar da muke magana ta yi muni a ce mutum ya tsinci kansa a cikin wutar jahannama. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake mana bayani akan ɗabi'ar munafiki wacce ta sa dole al'umma su yi taka tsantsan da shi. Sai dai ya za ka gane wani munafiki ne? Shin akwai wata hanya da ake gane mutum munafiki ne har a zo a yi masa wa'annan abubuwan? Kan nan ya manzan Allah ya rayu da su? Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yahlifuna billahi.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
To shi da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yahlifuna billahi ma qalu. Shi wannan munafikan da aka ce ku kuntata su, kar ku ba su dama dan su yi muku illa. Allah yake cewa yahlifuna billahi, kullun rantsa-rantsa suke da Allah, ma qalu, su ce ba su ce ba. Kenan duk lokacin da suka ambata wata kalma wacce ta bayyana munafuncinsu a fili, ta bayyana su ƙiyayyarsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai su dinga rantsewa da Allah in aka kai su gurin manzon Allah su ce ma ƙalu, wallahi ba su faɗa ba. Shi yasa Allah a ce yake cewa ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun rinƙi rantsa-rantsansu da suke yi ya zama wani wata ainihin garkuwa ko kuma wani makari wanda suke amfani da shi wajen toshewa ga barin tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. A matsayinsa na munafukai kullum ba su da wani aiki da ya wuce wannan.
Shine ƙoƙarin da suke yi shine su ga sun yi wa addinin Allah illa. Idan za a gane su, sai su rantsewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar abin da suka faɗa ɗin ga yanda yake. Kuma kun san ƙa'idan musulunci ce shine haƙƙin musulmi akan musulmi akwai ibrarin muqsim. Idan mutum ya maka rantsuwa, ka yadda da shi, babu komai. Kada ka bari wannan rantsuwar tashi ta taɓa ƙasa. Shi yasa ba a so mutum ya rantse ka ƙyale shi, ka ce da shi ƙarya yake yi. Shari'a ba ta haka, sai dai a bi hanyoyi na diddigi domin a zo a kai ga gaci ɗin. Amma a gaban alƙali rantsuwarka baya zama dalili har sai alƙali ya nemi ka yi ta. Shi yasa wani lokacin kada ka ɗauka dan za ka zo gaban alƙali ka ce wallahi tallahi billahi lazi baka aikata kaza ba. Wannan dai faɗi kake domin ba a buƙaci ka yi rantsuwar ba. Shi yasa ita a shari'a kana rantsewa ne kawai lokacin da aka buƙaci ka rantse. Shine albayyinatu alal mudda'i wal yamina ala man ankara. Da kai da wani kuna jayayya kan wani abu, wancan ya kasa kawo hujjojin da suka tabbatar da abin nashi ne, kai kuma sai a ce ka rantse domin abin ka mallake shi ka tafi. Idan ba irin wayannan gaɓoɓin ba, ba a buƙatar ka zo ka rantse, domin rantsuwa ba hujja ba ce. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To amma shi munafiki da ya zo gaban manzon Allah sai ya rantse, wallahi abin da aka ce ɗin nan ba haka ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu komai, ku tafi. Sai ya nema masa gafara. Mun yi magana a baya, mafiya akasari sai suka ringa ɗauka ai manzon Allah uzun ne, duk abin da aka faɗa yadda yake yi. Allah ya ce da su a'a, hukunci ne kawai, amma shi manzon Allah ya san su wa yake aminta da su. Ku dai ya ce ku tafi ne akan shari'a, amma abin da kuka faɗa ya san ƙarya kuke yi. Inda mumuni ne ya faɗa, manzon Allah ya yarda sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah yake cewa abin da munafiki ke yi shine rantsa-rantsa kullum, sai ce shi bai aikata kaza ba. Amma Allah yake cewa walaqad kalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci, Allah kuma Ubangiji ya san da ita. Wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta bayan musuluncinsu. Dama can musuluncin na ƙarya ne wanda suke a zuciyarsu, domin sun ce sun yi imani ne amma imanin bai shiga zuciyarsu ba. Ma'anar wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan sun bayyana cewa su musulmai ne, domin wannan kalmar da suka ambata ta warware abin da suka faɗa na cewa la ilaha illallah ɗin. Amma kuma duk da haka ita shari'a ba ta musu hukuncin kafirci a ƙarara ba, sai dai ta musu hukuncin kafirci ne wajen Ubangiji. Domin na faɗa muku hukuncin kala biyu ne. Akwai hukunci na al'umma yadda muke, ita al'umma tana karɓar abin da ya bayyana a gare ta ne a zahiri. Al'umma ba ta aiki da abin da yake cikin zuciyar mutum. Kenan duk abin da ɗan adam ya bayyana shi ne shi. Shi yasa Umar ɗan Khattab lokacin da ya zama khalifa yake ce da al'umma to shi kenan, mu dai mutane ne, wanda ya bayyana mana alheri za mu ɗauke shi mutumin kirki, mu ɗauki mulki mu bashi, sharrin da ya ɓoye tsakaninsa da ubangijinsa ba a kallafa mana wannan ba. Wanda ya bayyana mana sharri mu kuma a wurin mu za mu ɗauke shi mutumin banza, alherin da ya ɓoye tsakaninsa da ubangijinsa. Domin a matsayin muku na al'umma muna aiki da abin da ya bayyana gore mu a zahiri ne. Amma kuma addinin musulunci bai ce kuma ka zama wawa ba. Idan aka fahimci mutum akwai illa a tare da shi, to sai a yi ƙoƙarin cin maganin zama da shi domin kada a faɗa cikin ramin da ya haƙa mutane na mugunta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo zai taho, manzon Allah sai ya ankarar da al'ummarsa, sai ce bi isa iblul ashira aw bi isa akul ashira. Kun ga wancan mutumin ba mutumin kirki ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutum ya fito kusa, ya taho kusa da manzon Allah ya yi magana, sai manzon Allah ya sassauta masa zance, bai faɗi mummunan magana a gabansa ba. Bayan ya tafi suka ce Rasulullah, ya aka yi haka? Mutumin nan ka nuna mana illarsa, amma kuma ya zo ka sassauta masa magana. Sai ce eh, ya ce sharrun nas, mafi sharrin mutane a duniya, man taraka hun nasu ittaqa a fuhushihi ko kuma ittaqa a sharhi a wata ruwayar. Mafi sharrin mutane a duniya wanda al'umma suka rabu da shi saboda tsoron sharrinsa da bala'insa. Kenan ko da ko ka san mutum ba haka yake ba, ita shari'a ba ta ce kuma ka ci mutuncin mutum ba. Amma babu laifi a nuna al'umma a ce gafi wannan wani irin mutum ne, domin al'umma su yi taka tsantsan da shi kar su fada a cikin halaka. Duk da hukunci bai bayyana ƙarara cewar a masa hukunci na zahiri ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa laqad qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalma ta kafirci ba da islamihim, bayan musuluncin da suka riya sun yi, domin mai wahammu bi malam yanalu, sun ma yi yunkurin abin da ba su iya cin masa ba.
Domin sun yi yunkurin halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lokacin da ake dawa daga yaƙin Tabuka. Munafukai suka zauna suka yi mitin su kusan mutum 12, burinsu shine su halaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma gabanin su cimma burinsu, mala'ika Jibril ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan mutanen da kuma abin da suka kulla a zuciyarsu. Sai ya zama cewar abin da suka yi yunkurin samarwa ɗin ba samu ɗin ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kare shi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma duk da haka ba su fito ƙarara sun nuna su ba ne, kuma haka manzon Allah ya rayu da su. To shine mutum zai mamaki wani irin yaƙi ake wa munafiki, shine a ci maganin zama da shi, kan nan kuma al'umma ta zama tana da wani tsari wanda yake tafiyar da ita, ta inda munafuncin mai munafunci baya iya musu illa, sharrin mai sharri kuma baya iya kau da su akan daidai. Kan nan shi munafiki duk illar da zai wa al'ummar musulmi, idan ka ga yayi wa al'ummar musulmi illa, to sai al'ummar musulmin su ma sun sauka daga kan hanyarsu, to sai ka tara illarsa ta fito ƙarara, ya riga ya musu wannan tasirin. Shi yasa mutanen baya in ka zo gurinsu ka ce wane ma ya ce kaza don ka haɗa su rigima, sai ka ji mutum ya ce da kai yanzu shaiɗan ya rasa wanda zai aiko sai kai. Kenan ko da ka san wane ya zage ni ko ya ci mutunci na, bai kamata ka zo ka gaya mu domin wannan annamimanci ne. To sai mutum ya huta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ce wa hammu bi malam yanalu, sun yi yunkurin abin da ba su samu cin masa ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma naqamu, ba komai sa suke ɗaukar fansa ba. Kenan munafikai su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da suke kamar ɗaukar fansa suke yi. Me yasa Allah ya kira shi ɗaukar fansa? Saboda Allah ya masa ni'ima. Duk mutumin da yake kafirci kamar wannan shine ɗaukar fansan da yake yi. Allah ya masa aikin alheri, shi kuma yana ƙoƙarin ya saka da abin da yake shine mafi shari. Shi yasa wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu mutane su uku sun hana zakka, a cikinsu akwai Ibn Jamil, kamar inda Imam al-Bukhari ya rawaito. An je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce wane ya hana zakka, wane ya hana zakka. A ciki akwai Khalid ibn Walid, akwai Abbas ibn Abdul Muttalib. Manzon ce Khalid zalunta sa kuke yi, domin shi Khalid duk abin da ya mallaka ya ba da shi fi sabilillahi, da haka shi bai da wata dukiya tashi. Abbas kuma bai jima da masalanta ba sai da aka yi fatahu Makka. Ku ƙyale shi, wannan zakka tana kaina. Shi kuma wannan Ibn Jamil ya ce ku ƙyale shi, shi kuma ɗaukar fansa yake, domin da can talaka ne sai Allah ya wadata shi. Da haka arzikin da Allah ya masa shi sa shi kuma yake ramawa da wannan hanyar na hana zakka din. To shi ma waɗannan munafukan sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma naqamu, ba komai sa suke ɗaukar fansa ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, illa an agnahumullahu wa rasuluhu, face domin Allah ya wadatar da su ne. Kenan wadata ce ta musu yawa. Duk mutumin da kaga yana da dukiya amma kuma yana yaƙar addini, yana cutar da shi, wadatar da Allah ya masa ne yake ɗaukar fansa. Allah ya ce dalilin kenan, wa ma naqamu, ba komai sa suke ɗaukar fansa ba, illa an agnahumullahu, face Allah ne ya wadatar da su, wa rasuluhu, da kuma manzansa, min fadalihi, daga falalarsa shi Allah, da kuma wata falala wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya huriya manzo sallallahu alaihi wasallama. Wasu munafikan kamar da malaman tarihi suka faɗa, wasu an musu kyauta mai ɗimbin yawa, shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke aka ba su ɗan kaɗan sai ka sun rena, in an ba su da yawa kuma sai su ansa. Wasu ma suna da bayi ne, aka sayi bayan kuma aka mallaka musu. Wasu an musu abubuwa da dama wanda da talakawa ne, amma wannan ya sanya dalilin yin arzikinsu. Amma da suka yi arziki, maimakon su ce Allah mun gode, sai suka koma cin dunduniyar wannan sanadiyar arzikin nasu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa abin da yasa suke ɗaukar fansa kenan. Suna ɗaukar fansa ne saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya wadatar da su da kuma manzansa daga falalarsa. Amma duk da haka ba an kore su ba. Shi yasa da munafiki da kafiri, wannan yaƙar da aka ce a yi masa na jihadi, kamar da na mana bayani, yaƙa ne na ƙoƙarin a dawo da shi kan daidai ta hanyar da ta dace, ba tare da an samar da wata fitinar da tafi abin da ake ƙoƙarin a canza ɗin ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa iya tubu, idan da za su tuba, ya ku khairan lahum, da ya fi zama alheri gare su. Kenan har yanzu kiransa ake, ana rarrashin zuciyarsu, ana so su faɗi kalmar shahada gaskiya a zuciyarsu, kamar yadda wasu a baya suka aikata ɗin. Kenan har gobe rarrashin zuciyarsa ake.
Ba wai buri da ake da shi shine a halaka su su ƙare ba. Burin da ake da su shine su zama mutanen kirki. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa iya tubu, idan suka tuba to yaku khairan lahum, zai zama mafi alheri a gare su. Amma wa iya tawallau, idan suka juya baya suka ƙi bin wannan magana da Allah tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaita musu na tuba ɗin, suka zama sun aikata wani abin da ya zama ba alheri ba, Allah ya ce to yu'azibuhum Allahu azaban aliman, Allah sai ya musu azaba mai raɗaɗi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, azaba mai ciwo fi duniya, a wannan duniyar tasu ba za su taɓa samun zaman lafiya ba. Shine za ka zo ka tadda mutum ya tara komai a duniya, amma kuma Allah ya haramta masa zaman lafiya. Ba shi da zaman lafiya da karan kansa, ba shi da zaman lafiya da iyalansa, ba shi da zaman lafiya da waɗanda yake aiki da su, ba shi da zaman lafiya da sauran mujtama'a gabaki ɗaya. Allah ya haramta masa zaman lafiya a rayuwarsa. Gashi a waje kamar mutum, amma shi ya san ƙuna ce take tare da shi. Inda zai mutu sai ya ga ya fi masa sauƙi, amma shi kanshi ba shi da tabbas in ya mutu ina ne makomarsa. To sai ka zo ka tar ya shiga cikin wani yanayi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce in za su juya baya su kaucewa wannan bayanin da muke yi, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yu'azibuhum, Allah tabaraka wa ta'ala zai azabtar da su, shi Allahu din, azaban aliman, wata irin azaba mai raɗaɗi in ji Allah, fi duniya, a duniya, wal akhira, da kuma lahira. Azaban lahira Allah tabaraka wa ta'ala riga mana bayani, ya ce shi munafiki fi darkil asfali minan nar, shi munafiki duk a cikin waɗanda Allah yake wa azaba babu wanda ya fi jin bala'i, domin shi ya zo da fuskan musulunci amma kafirci ne a zuciyarsa, yana tare da musulmi kuma yana cutar da addininsa. Allah ya sa ni da kai ba ma cikinsu. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewar wa ma lahum fil ardi min waliyyin, a doron ƙasa fa ku gane ba su da wani majibinci, wani ɗan adam da zai taimaka musu ko ya kasance ya ɗora su akan wata hanya wacce za ta zama taimako a gare su, ko wanda zai kare wata bala'i ya afka a kansu. Allah ya ce wala nasirin, ba su kuma da mataimaki. Kenan ba wanda zai tsaya masa a wannan duniyar, babu kuma wanda zai zauna ya taimake su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala a gobe za mu tashi aya ta 75 daidai a cikin suratul Tauba insha Allah tabaraka wa ta'ala. A wannan ayar shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da mana bayani akan abubuwan da munafiki wajen lalata kansa. Allah ubangiji ya sa ba ma cikin su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.